Mazan suke ne sun ganka sun gudu, bare su haɗa ido da kai, domin kuwa babu adawa a ƙaramar hukumar Jama'are, don kuwa adawar maguri take samu. Bisa hakan, shugaban ƙaramar hukumar Jama'are, Honorable Inuwa Abdullahi Mansha Bardan Jama'are, ya mayar da ita sabuwa fil 'yar yayi, don kuwa cikin kwanaki 120 Jama'are ta zama abar koyi a Najeriya. Shugaban ƙaramar hukumar Jama'are, Honorable Inuwa Abdullahi Mansha Bardan Jama'are, ya cika kwanaki 120 akan kujerar mulki, inda cikin waɗannan kwanaki ya aiwatar da tilin ayyukan kaɓakin alkhairi ga talakawan ƙaramar hukumar. Irin wannan kaɓakin alheri da shugaban ƙaramar hukumar Jama'are ke yi ya ƙara al'umma ƙwarin gwiwa cewa lallai sun yi zaɓi na gari, ba su yi zaɓen tumun dare ba, kuma suna da tabbacin wannan somin taɓu ne. Duk waɗannan nasarori da shugaban ƙaramar hukumar ta Jama'are, Honorable Inuwa Abdullahi Mansha Bardan Jama'are, ya samu a cikin kwanaki 120 da zamansa shugaban ƙaramar hukumar Jama'are sun samu ne tare da goyon baya, haɗin kai da tallafin da mai girma gwamnan Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Ƙauran Bauchi, Jagaban Katagum, da kuma haɗin kan masarautar Jama'are ƙarƙashin jagorancin mai martaba sarkin Jama'are, Alhaji Nuwa Ahmad Wabi MNI. Kazalika, nasarorin sun ci gaba da samuwa 100% bisa goyon bayan sauran hukumomi domin isar da ayyukan ci gaba da inganta rayuwar talakawan Jama'are don sauke nauyin da ya rataya a kansa bisa doron dimokuraɗiyya. Tuni shugaban ƙaramar hukumar Jama'are ya fara samun yabo ta ko'ina ka zaga cikin ƙaramar hukumar Jama'are da kewaye, tare da cewa lallai an sanya ƙwarya a gurbinta. Nasarorin da shugaban ƙaramar hukumar Jama'are ya samu cikin kwanaki 120 da hawansa karagar mulkin ƙaramar hukumar Jama'are sun haɗa da shimfiɗa katafariyar rumfa a ƙaramar hukumar Jama'are domin gabatar da kowanne irin taro ba tare da fargabar saukar ruwa ko zafin rana ba, sabuntawa tare da kewaye masallacin garin Bodinga domin al'ummar musulmi su gudanar da ibada cikin kwanciyar hankali. Kaɓakin alkhairin ya haɗa da gyaran rijiyoyin burtsatse na tuƙa-tuƙa sama da 50 domin al'ummar yankin ƙaramar hukumar su sha ruwa mai tsafta tare da kawar da shan ruwa mara tsafta a tsakanin al'umma. Kewaye masallacin Ayaba domin inganta wurin ibada, ɗaukar nauyin karatun yara 20 a makarantar koyon aikin lafiya a Health Tech Ningi, bawa yara 1,000 tallafin karatu 10,000 goma ga kowannensu domin su yi karatu cikin kwanciyar hankali ba tare da fargabar zuwa neman sulallar kashewa ba. Kewaye na'urorin samar da hasken wutar lantarki, wato transformer, domin kare ta daga ɓata gari. Gyara hanyar Gilar da Gwango domin al'ummar yankunan su samu damar yin zirga-zirga ba tare da samun wata gargada ba, kana su fito da kayan amfanin gonarsu cikin salama da farin ciki zuwa kasuwanni babu tunanin za su lalace. Gyaran babban masallacin Gildimari domin baiwa al'umma damar gudanar da ibada cikin kwanciyar hankali. Sayan yadin likafani har bandir 100 domin suturta 'yan uwanmu ga waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Sayan makara guda 20 domin sauƙaƙa kai 'yan uwanmu da suka amsa kiran mahalicci, saboda makara ita ce motar kowa ta ƙarshe. Gyarawa da bunƙasa ofishin shugaban ƙaramar hukuma domin gudanar da aiki cikin kwanciyar hankali. Sayawa shugabar mata mashin domin duba wajajen ayyukan ma'aikata. Ɗaukar ma'aikatan wucin gadi har mutum 28 a babban asibitin Jama'are domin jin daɗin al'ummar ƙaramar hukumar da kula da lafiyarsu kamar a Turai na daga cikin ayyukan alkhairi da shugaban ƙaramar hukumar ya aiwatar. Gabatar da shirin mai da yara makaranta domin kawar da jahilci a tsakanin yaran da ba sa zuwa makaranta a gundumar hakimai guda biyu da ke ƙaramar hukumar ta Jama'are. Kula da gyare-gyare da saka na'urorin zamani a babbar ma'aikata ta Jama'are, wato sakatariya, tare da liƙa na'urorin CCTV kyamara domin samar da tsaro. Zama na musamman da dukkanin ma'aikatan ƙaramar hukumar Jama'are domin farfaɗo da darajar aiki a ƙaramar hukumar Jama'are. Farfaɗo da kuɗaɗen shiga da kashi 89 cikin 100 na ƙaramar hukumar Jama'are. Sayan taraktocin noma guda biyu domin sauƙaƙa manoma harkar noma ba tare da sun gajiya ba, sai dai kawai su ta sheƙa noma suna samar da lodi-lodin abinci a ƙaramar hukumar Jama'are. Kashe maƙudan kuɗaɗe a ɓangaren addu'o'i domin Allah ya zaunar da ƙaramar hukumar Jama'are lafiya. Ba da tallafin naira 250,000 ga kowanne mutum ɗaya daga cikin tsoffin shugabannin jam'iyya. Ƙirƙirar cambobin zama da ƙawata su har guda biyu a ƙaramar hukumar Jama'are, wato camba ta biyu da kuma ƙaramar camba. Ba da tallafin kuɗi naira miliyan 1.5 domin gyara wutar lantarkin garin Gilar domin cire su daga cikin duhu. Kashe maƙudan kuɗaɗe ga yaran da ke wajen koyon aikin soja da 'yan sanda domin inganta harkar tsaron rayukan al'umma. Kashe sama da naira miliyan 5 domin biya wa yara da dama kuɗin makaranta. Ɗaukar ɗawainiyar ma'aikata a ɓangaren aikinsu kan duk abin da ya taso bisa ƙa'ida. Sake kwaskware masallacin sakatariyar Jama'are domin yin ibada cikin kwanciyar hankali ga ma'aikata. Saukar sama da mutum 300 na tsawon sati guda da yi musu dukkanin hidindimu akan hidimar musabaka ta jiha da aka gabatar a ƙaramar hukumar Jama'are. Biya wa sama da mutum 20 kuɗin ayyuka na cututtuka daban-daban a asibitin Ƙaramar hukuma, jiha da na ƙasa. Ba wa matasa da dattijawa sama da mutum 30 jarin 100,000 domin dogaro da kansu tare da kawar da zaman talauci. Buɗe ofishin ba da magani kyauta a ƙaramar hukumar Jama'are wanda ake kashe maƙudan kuɗaɗe duk wata domin inganta lafiyar al'umma. Assasa sabuwar doka akan maganar sana'ar jari bola, wato gwangwan. Sayan filayen makabarta a ƙauyuka guda uku domin kula da gidajen ƙarshe na kowanne ɗan adam. Gyara lalatattun motoci da ke zirga-zirga tsakanin Bauchi da Jama'are da tsakanin Azare da Jama'are da tsakanin Jama'are da Kano, duk an tahe su sun dawo aiki rangadadau kamar sabbi domin samun a ƙaramar hukumar kuɗaɗen shiga, shi ma abin a yaba ne. Daɗin daɗawa, shugaban ƙaramar hukumar Jama'are, Honorable Inuwa Abdullahi Mansha Bardan Jama'are, ya samu lambobin yabo ta ɓangarori daban-daban da ƙungiyoyi da kamfanonuwa daban-daban. Daga cikin kamfanonin da suka karrama shi har da babban kamfanin jaridar Delight Newspaper da ake buga ta a babban birnin tarayya Abuja, su ma sun karrama shi a matsayin wanda yake yi wa al'ummarsa hidima a shekara ta 2024. Al'ummar ƙaramar hukumar Jama'are, ku ƙara baiwa Honorable Inuwa Abdullahi Mansha Bardan Jama'are da kuma mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Ƙauran Bauchi, Jagaban Katagum kuma ƙauren daular Usmaniya, cikakken goyon baya domin ku ƙara herɓar roman dimokuraɗiyya da tumujin ayyukan alkhairi. Wannan kaɗan kenan daga cikin ayyukan da shugaban ƙaramar hukumar Jama'are ya yi cikin kwanaki 120. Ku biyo mu don ci gaba da kawo muku sauran ayyukan da ya yi kashi na biyu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a jihar Bauchi da ƙaramar hukumar Jama'are da ma Najeriya baki ɗaya. Amin summa amin. Wannan saƙo ne daga ofishin babban mai taimakawa shugaban ƙaramar hukumar Jama'are ta fannin yaɗa labarai da sadarwa, Malam Muhammad Muktar Umar.